Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, za ku ji cewa wani lauyan kare haƙƙin ɗan adam ya zargi rundunar 'yan sandan jihar Kano da ƙoƙarin yin rufa-rufa kan zargin da ake wa wani jami'in su da harbe ɗan civil defense. Cibiyar bayar da gudunmawar lauyoyi kyauta ga marasa galihu ta bayyana cewar matsalar cin zarafi a tsakanin jinsi bata tsaya ga namiji ya ci zarafin mace kawai ba, domin akwai mata ƙarfafa. Mutane na ci gaba da yin tururuwa a gidan Ƙadiriya da ke birnin Kano domin samun tubarrakin wani ruwa da ake tsoma wani gashi da ake kyautata zaton cewa wai gashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne. Sai dai guda daga malamai tsatson gidan ya ce babu tabbas kan haƙiƙanin wannan da'awa, don haka ya kira ga masu tururuwar da su yi hattara. Wasu mutane da aka zarga da satar jariri sun samu gurbin gida, sun samu gurbin zama a gidan waƙafi. Kaɗan kenan daga cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci wanda muke fatan ƙarƙare shi da wasiƙar mu ta kaico. Ku dakace mu.